Muna ganewa? In dai ba abin kirki bane, to ba za mu taɓa samun dama mu zo nan gurin mu zo mu zauna ba. So da farko ina roƙon iyaye da kakanni mu sani cewa dole mu gyara niyyar auren mu, mu shiga yin addu'a wa aurarrakin mu, zai zama albarka. Cikin abin da ya ɓata aurarrakin mu da muke cikin matsala yau, muke ta kuka, kowa na kukan nan, bakin mu ne. Wanda iyayenmu na da albarka ne a cikin bakin su. Yau mun dawo social media ya zama inda muke buɗe sirrinmu. Ƴaƴanmu sun zo, tarbiyya da muka musu, ba sa tsoron Allah, ba bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba sa ma kunyan mu. Irin auren da muke kenan. To yanzu amarya sai mu tambaye ta, ya kamata amarya ki sani babu auren da babu matsala a ciki. Kuma duk wacce kika je kika yi aure da niyyar cewa za ki je ki shantake ne ki ji daɗi, to ki rubuta ki aje, ba ki kama hanyar aure ba. Duk wata mace da zaki je ki kwanta ki ce wai an ɗaura miki aure, kina tunanin event, kina tunanin zaki sa leshi, kina tunanin zaki je ki damƙara rawa, kina tunanin za a ce auren ki is one of the best aure. To ranar da auren ki ya zama one of the best aure shine ranar da kika kwanta kika mutu, mijinki na kuka, yana alfahari da ayyukanki na alkhairi, yana ji ba zai iya samun mata irin ki ba. To ranar ne kika yi one of the best. Ranar kin yi one of the best. Amma ina one of the best za a je a kai ki, ana tunani kin je kun je kun ciyo bashi, an je kayan an zo abinci ma da kika zo kayan ki ma tsirara, mala'iku na tsine miki, suna tsine wa auren, suna tsine wa event din. Ina rananta? Instagram ta ɗauka, Facebook ta ɗauka, ko group sun ɗauka cewa a auren ki gashi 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 abin. At the end of the day kuma kin zo auren ya zo ya zama damuwa. Muna ganewa? Now wa'annan abubuwa guda biyar cikin abin da za mu na faɗa, na ce na farko ki zamanto kina da niyyar alkhairi akan auren, is the majority of all. Niyyar alkhairi, kin yi bikin, kin yi auren nan ne saboda Allah subhanahu wataala ya dafa miki. Kin yi auren ne niyyar alkhairi zai sa Allah ya kawar da fitina, ya kawar da shedan a aurenki, ya baki haƙuri, ya baki juriya, ya sa zaki wannan auren saboda Allah. Shi yasa don ki auren saboda Allah, shi yasa aka yi bincike akan auren, aka gaya miki irin mijin da zaki aura. Ba kowane irin miji zaki aura, sai an yi bincike akan sa tukuna, an san wani irin miji zaki aura kafin a san me kike ciki. Abin da ya kamata mu gane shine akwai bi'a. Bi'an nan shine environmental problems da muke fuskanta. Wannan environmental problems da muke fuskanta, na farko cikin matsalolin da muke samu shine inda 'ya'yanmu suka tashi, idan aka kai su wani gari aure ko aka kai su wani environment aure, ba sa iya canzawa. Mu kuma cikin huduban da muke wa 'ya'yanmu, ba ma gaya ma 'ya'yanmu cewa it's high time su canza, matukar ba a saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda za su bi a auren, sun bi Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin hudubar da zamu kenan, ba fa huduba kawai zamu zauna mu gaya wa 'ya'yanmu ba, mu riƙa cewa auren nan fa kawai ki biyayya. Ina yi barna. Idan za ki shekara kina gaya mata wannan yaran, wallahi ba za ta gane ba, sai ranar da ta je auren tukun kawai ku sai ta gane, to mama da ma ta san irin wayannan abubuwan, shine bata gaya mun ba tuntuni. Ashe yaya ta san wannan, ashe anti duk sun san wannan, shine tuntuni ba su gaya mun ba, sun rabu da ni kawai, sun banni nan. An zo an zauna. Idan tun daga zaki zauna, kowace uwa ya kamata ta zama ita ce role model din ƴaƴanta da counseling din da za ta musu kafin ki ɗauke su ki ba wasu. Domin majority ƴaƴanmu suna koyan auren iyayensu ne. Majority ƴaƴanmu, ƴaƴan auren iyayensu suke koya, auren iyayensu ne. To me za ki gaya mata dan huɗu ba na ƙarshe? Ita ta ɗauka fa aure kwalliya ne kawai, a je a yi kwalliya fa, ba wannan bane. Za ki ganta wannan environmental problems da muke da shi. Kin ɗauki yarinya za ki je ki kai ta misali garin Port Harcourt, ko ki kai ta garin Inyamurai misali, ko garin Yarbawa, za a je a kanta. Abinda kawai kike tunani shine wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki gaya mata Allah, ki gaya mata manzo sallallahu alaihi wasallam, gaya mata tsare ta, gaya mata waye Allah, gaya mata waye manzo sallallahu alaihi wasallam, gaya mata mai hakkin mijinta, gaya mata hakkin iyayenta a lokacin da ta aure. So tarin yawa ƴaƴanmu idan aka ɗaura aure, ke kina gida a matsayin ki na uwa, ke karan kanki a matsayin ki na uwa baki san hakkin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, hakkin mijinta ba. Abin da ke waya za ki ɗauka ki ce, don ma baki sani ba, babanta ma bai sani ba, waya zai ɗauka sai ki je yana cewa da Allah in kin samu lokaci ki zo, babanki fa yana kwance asibiti ba shi da lafiya. Haka kawai za a gaya mata direct, babanki fa yana kwance a asibiti ba shi da lafiya. Hakkinta ne a gaya mata babanta ba shi da lafiya, ko hakkin miji ne a gaya mata? Shine mai bada izini. Waye mai bada izini? So mutuntawa ne. Abinda ba ma ganewa shine mutuntawa ne wa ɗa namiji ya dawo gida ya ce zauna, kin ci abinci? Eh, ɗazun mamanki ta kira ni, baba fa baya jin daɗi. In shi aka gaya wa, shi ne ya zo fara gaya mata, zai ji ɗakin daɗin ɗaukar ta, ko a napep su je tare, ko a mashin, ko a mota, dan ya san iyayenta sun mutunta shi. Ni kan kin san baba ba shi da lafiya kuwa? Wallahi ban sani ba. Yaushe ne aka ce ba? Ɗazu mama ta kira ni ta ce mun baba ba shi da lafiya. Shi ma zai ji daɗi a ransa cewa an mutunta shi, an kimanta shi, an daraja shi. Wannan shine problem na farko.
Wannan problem na farko. Idan aka gaya mata babanta ba shi da lafiya, an faɗa yau bata zo ba, gobe bata zo ba, jibi sai ta zo, sai a fara duk sai mamanta din ko babanta ko yayin da za su fara zagin ta: "Ina ya miji? Kin zauna a gida kawai, kin kuɗa baki, kin zauna a gida ma malam, babanki ba shi da lafiya, ki zo, ina ya miji? Kin zauna kaza kaza." Sai ta rikice, wanne za ta yi? A lokacin iyayen sun gaya mata cewa auren da take yi ba ibada ba ne, ba bin Allah ba ne, babanta ya fi mijinta daraja. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana gaya mata babanta ya fi mijinta daraja, wannan ya samu matsala. Amma ke uwarta, in zaki jera mata babanta, ya jera mata a ce ga matsayin auren ki da aka je, wallahi sai kiga tana ladabi da biyayya aure. Wannan yasa zan tura muku da wani kissa. Wata rana akwai wata mata wanda mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi, ya tafi yaƙi. Wannan mutumin da aka tura shi yaƙi, gidansu da gidan iyayenta yana ƙasa, kamar gidan sama ce nan gidan sama ne ko? Gidan iyayenta yana ƙasa, gidanta yana sama. Ba fita za a yi waje kamar haka ba, staircase za a hau a haura sama a je a ga wannan. Staircase kawai za ta haura ta je sama. In ta je sama kawai, staircase za su haura su gaya mata babanta ba shi lafiya, ita ba ta sauko ƙasa. Ba fa fita waje za a yi ba, a gida ɗaya ne. Da aka gaya mata ga babanta a kwance ba shi da lafiya, babanta fa ba shi da lafiya, bata fita ba, bata ce la ta zargale ta sauko zurr da gudu ta duba baban, bata yi ba. Wanda suka san darajar aure, suka san waye Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna tunanin makomansu, suna tunanin kwanciyar kabari, suna tunanin tashi. Wa'annan su ne suka yi wannan tunanin. Da aka tashi sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta shine wani wanda ya tura shi yaƙi, babanta ba shi da lafiya, za ta iya zuwa, amma mijinta ya ce mata kar ta fita idan baya nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ki bi umarnin mijinki, ki zauna aure. Idan Annabi zai gaya mata haka, ashe miji ba abun yarwa ba ne. Haka ne? Ashe ibadan miji ibada ne mai girman gaske wanda ya kamata mu gyara mu samu albarkacin wannan ibadan. Ashe ibada mai girma ne. Now, lokacin da yarinyar nan, matan nan ta zauna haka, sai aka sake tura mata sama, aka ce baba fa jikinsa yayi tsanani, baya ma gane mutane, baya kaza, baya kaza. Bata tashi ta sako da gudu ba fa, still na biyu fa sai ta sake turawa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a je a sake tambayo mata izini. Sai sake ce mata a karo na biyu, ki bi izinin ki, ki bi umarnin mijinki. A karo na uku sai aka ce babanta ya rasu. Dan girman Allah, a nan gurin wace ce za ta iya haka? Wani namijin? Namiji uban goyo ne ubanka, ko ba komai in ka auren ka ya mutu, wallahi gida za ka koma. To wannan shine niyyar mu na auren dukkan mu ne fa. Wannan shine niyyar auren namu. Baki ɗauke shi da mutunci ba, kuma haka auren yake walfaki, saboda niyyar ki mummunan niyya ne akan auren. Shi yasa auren mu duk ya zama yanzu jaga jaga, bashi da quality, bashi da albarka, bashi da kima, bashi da daraja, saboda yadda muka ɗauki auren. In kina da ƙawa ne, in kika ga kina biyayya aure, sai a fara gulmanki, a fara gulmanki, danginki su yi gulmanki, makota su yi gulmanki, ba a son ki ba Allah. To wannan ina gaya mana shedanu ne na cikin mutane da ba sa son ki ba Allah. Wannan shine, ba wani abu ba. Wannan baiwa, ki duba inda riban auren yake. Abin da nake so mu gane kenan, mahallin shahidi, inda riban auren yake. Lokacin da aka ce baban ya rasu, bata sako ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka aka yi baban sallah, aka kai shi aka binne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku gaya mata, a mata albishir cewa Allah ya gafarta wa babanta, ya bata aljanna don biyayyan aurenta. Ashe ko biyayyan aure yana da rana. In dai biyayyan aure zai taba iyayenki da kike so, to ashe biyayyan aure yayi rana. Ashe biyayyan auren da ake, ashe ba kai kaɗai kake biyayyan auren ba, ashe kina biyayyan auren ma ke ne, ma danginki, ma ƴaƴanki, ma kowa a cycle ɗin gidanku. So ashe biyayyan aure what doing ko bai what doing ba, yayi what doing. A cikin wannan yanayi, abin da yasa muke shiga matsaloli, muna maganar biya ko, a cikin abin da yasa muke shiga matsaloli shine irin huduban da muke ba wa 'ya'yanmu. Kina son yarki ta aure wani irin miji ne? Domin ke ne za ki haska mata fitilar ta ga irin mijin da za ta aura. Wani miji kike son yarki ta aura? Kina tunanin kuɗi. Ni kan zo mana Jummai, ko kin ji labarin yar wancan an yi akwati 12 aka kawo mata? Ke burin ki kenan akwati 12. Ga haba mama, in gaya miki, ai yarinyar nan ta yi goshi. Kin dame ta da labarin Jummai an kawo akwati 12, sai ta fara tunani akwati 12 ne zai faranta wa mamana, in ba akwati 12 ba zai faranta wa mamana da babana ba. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu matsala ko ba a samu ba? To wannan shine iyaye mata abin da muke kenan kullum, mu dinga dasa wa iyayenmu, mu dasa musu, gaya musu me kiman aure da darajar aure, me ake yanda zaki sallah. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, sai da ya gaya mana in kin yi sallah a nitse, kin rufe jikinki, kin natsu, kin yi kaza, kin yi kaza, ga ladan da za a samu a sallah. Ya gaya mana ga ladan da za a samu in an cire zakka, ga kaza, ga kaza, duk abin da kike ga ladan da za a samu. Gaya mata, ki encouraging ɗinta cewa aure babu daɗi, amma ribar sa yana da yawa. Yanzu da nake zama a gidan nan, wannan shine mutuncin ku da kimar ku, kaza kaza. Dole gaya mata quality ɗin babanta, ko ba komai ya hana ki zina.
Ko ba komi ya sa miki lema mutunci da kima, ana cewa matar wani ne. Wallahi ko ba komi ya miki mutunci. Duk lalacewar miji, duk lalacewar miji, in aka ganki da auren ki, na rantse miki da Allah, ya fi a ce yau kina ga lafiya. Duk kuɗin ki da gatan ki ya fi gatan ki. Wannan yasa idan mijinki yana son dogon riga ne, shi yasa zaki sa masa dogon riga, sai mala'iku su rubuta miki lada. Kin bi Allah tun daga abin da mijinki ya ce ba ya saba wa Allah ba ne, kin yi. Mijinki yana so ki riƙa ibada akan lokaci, dama ki riga kin san Allah, kuma an karantar da ke ibada da wuri. Ana kiran sallah sai kiga kin yi alwala, kin tafi kin je kin sallah. Yana son abincin shi by this time, kin dafa abincin shi kin kawo mishi. Muna ganewa? Wannan shine yanci. Shi ya siyo abinci. Yau gashi mun waye gari wasu suna fitowa suna gaya mana cewa mace ai ba a ce ta dafa wa namiji abinci ba. Da yawa suna faɗa, wallahi da yawa. Mace ai ke yanzu akwai daɗi a ciki yau a ce baki dafa wa mijinki abinci ya ci ya ce miki Allah ya miki albarka ba? Ai akwai daɗi, ko ba ka ba ne? Idan kin zo, yaya maman shi, yaya quality. Idan kika san darajar iyayenki, zaki san darajar iyayensa. Yau mun dawo saboda wannan. Ni maman miji ba uwata ba ne, uban miji ni ba ubana ba ne, kuma kina son ki zauna lafiya. Ni uwar miji ba uwana ba ne, uban miji ba ubana ba ne. Ubana, uwata tana can garin mu, babana yana can garin mu. To ya zaki ki zauna lafiya? Ko ba komi, duk muguntan uwar miji, wallahi ta haifa miki mijin da kika aura, zaki nemi aljanna ta hanyar sa. Duk rashin kuɗinta, duk lalacewanta, yau ashe tana da albarka, tunda ita ta yi cikin ɗan tun yana digon mani, ya gudan jini, gudan tsoka, aka hura masa rai, ta haifa masa ya zo. Yau a zo ta kila riban da kike ci bata ci ba ma. Wata uwar ƙosai take sayarwa da masa ta kai shi makaranta ya je. Babu wani ma za ki samu ubansa ma ya rasu. Ta je ta kai shi makaranta, ya je ya yi karatun, a je a ɗauko shi, a zo a kawo, ta zo ta haɗa masa kayan auren. Wani lokaci za ki samu bata zo tana zama a gidan haya, amma ta gina wa ɗanta gida, yana zaune a gidan. Ashe riba ne ko ba riba ba ne? Muna ganewa? Sai abu na biyu a gurguje, tunda ba mu da time. A gurguje, na biyu shine muna maganar cututtuka. Wannan mun yi maganar bi'a, shine environment problem. Kai ki ɗauki problem ɗin gidanku ki je ki kai gidan aure. Ki nemi abin da zai riƙe gidanki, ki nemi abin da zai sa ki canza gidan aurenki ya zama gida ne mai inganci, gida ne mai nagarta. Ki yi haƙuri da wahalar da zaki samu a gidan auren, ki fuskanci Ubangiji, ki nemi yardan Allah cikin aurenki. In Allah da auren zai zama albarka. Mun gane wannan? Sai na biyu, cututtuka. In an fara cututtuka, abin da muke gani shine muna ganin malaria, typhoid, muna ganin sugar, muna ganin arthritis, muna ganin ko cututtukan da nake faɗa. Cuta na farko shine cutan zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan wannan tsokan ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya ce mana ina ne? Zuciya ce. Zuciyanki nan shi yake kunsa da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah maɗaukakin sarki baya duban jikukunan ku, baya duban kyawun ku, sai dai yana duban zuciyarku da ayyukanku. Abinda Allah yake dubawa kenan, yana duban zuciyanku, Allah yana duban ayyukanku. Haka Allah yake dubawa. Na wannan zuciya, idan zuciyanki akwai hassada a ciki, idan zuciyanki akwai ƙyashi, idan zuciyanki akwai girman kai a ciki, idan zuciyanki akwai ƙeta, idan zuciyanki akwai hassada, jiji da kai, shirka, annamimanci, gori, to ba ki da lafiya. Kin gama yaro, kin ruba, kin gama ruba kwata, kin gama ruba a rayuwarki, kin gama ruba, ba ki da inganci. Zuciyanki tukunna mu duba. Idan har kina da ƙarya, kullum kina neman me za ki rufe ƙaryan ki daga kara gane ki ke maƙaryaciya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? So kullum kina tunani in kika yi ƙarya ɗaya, kina neman ƙarya 10 da zaki tare wannan ƙarya ɗayan. Kullum a ƙarya kike. Abu na biyu da kike yi shine wannan hasadan. Hasadan da kike yi shine majority abin da muke shine, musamman mata mun yi aure, majority abin da muke yi fa ko ba kishi ba ne, hasada ne. Ya kawo zannuwa ya baki, gashi a aika wa mama na a ƙauye, wannan ya zo kaza kaza, kin fara tura baki. Lallai kam ba shi da aiki, duk abin da ya samu sai ya ce maman shi, duk abin da ya samu sai ya ce maman shi. Ni da ina ganin kamar a rayuwa akwai rabo. Idan rabonki ne, rabonki ne, in ba rabonki ba ne, ba rabonki ba ne. Haka ne? Kuma sai ina gani kaman ba idan aka ɗauki zannuwa ko aika ɗanta ya kai mata, ta sa muku albarka, sai ga kaman zaki albarka, mijinki zai albarka, ƴaƴanku za su yi albarka, saboda kun faranta wa mahaifiyarsa. Sai ina gani kaman kin playing role a rayuwar zamantakewar aurenki. Mun gane wannan cuta? Sai mu zo mu gani hasadan nan, kina so kar a samu, kar wasu samu, ke ma ki samu, har kike fighting for it. Mun san dai muna da hasada iri huɗu ko? Muna da hasada iri huɗu ko? Wanda wani kin san dukkan mu na ma yanzu in na faɗa ma za ki gane cewa she ke ma kina hasada. Ba eh mana za ki gane ai.
Babban hasada na farko, wallahi ba da in ba an wazi ba, ba za ki gane wai kina yi ba. Kowa yana da irin wannan hasada, baki sani ba, amma bari ki ji. Hasada, babban hasada na farko shine Allah ya bata abu, mummunan hasada kenan. Allah ya bata abu, kina zaune, miji ne, ilimi ne, kasuwanci ne, kuɗi, wani abu dai Allah ya bata da nima. Kawai sai ki koma gefe, sai ki zauna, sai ki ce tunaninki shine Allah ya sa ta yi accident ta mutu, ko Allah ya ƙwace shi, kowa ya rasa. Ba kya bacci, yanzu wacce ne za a ce ta zama kaza, yanzu wacce ne za a ce ta yi kaza, ni da na je gidan mijinta na ga irin soyayyen da yake, yanzu wannan wawuyan har ta samu miji, ni ina zaune, abin ya dame ki. Hasada mai ciwo. Hasada na biyu shine kina son mijinta, misali aure ta samu, kina son mijinta ya sake ki, ya sake ta ya aure ki, ko kina son aikin da take yi a kore ta a baki. Hasada na uku shine ba kya son a karɓa nata amma kina son irin shi. Muna ganewa? Ba kya son a karɓa nata amma kina son irin wannan ɗin kike so. Eh, ni an zan samu miji, in samu miji irin na Maimuna. Wallahi kin underestimating Allah. In dai kina son miji irin na Maimuna, ai Allah ne mai yalwa. Ki baza ƙwaryanki, ki roƙi Ubangiji mai shi. Ahadi samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, Ubangijin da ya isa. Ya Allah, kai ne mai shi. Ya Allah, ina roƙon ka bani kaza da kaza da kaza dan girman ikon kai wa ki wa Allah kirari, ki sadaka, ki aikin alkhairi. Allah ne mai shi, ki nema a wurin wanda yake bayarwa. Ai idan kika roƙa irin nata, to ya zama ba mai daraja ba kenan. Wataƙila naki yafi nata. Sai na ƙarshen da nake so mu sani. A Allah ya samu a danshin ku. Allah samu a danshin ku. Ana faɗa ko ba faɗa? Kun san hasada ne? Kun san hasada ne? A kuna buɗe baki ko? A takbir! A takbir! Tambaya ne nace, kun san hasada ne? Ba ku sani ba. Kun san abin da ya sa yanzu da na zo ba gashi za a mata aure ba? Haka ne? Sai in ce, oh Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa a yi asa'a, Allah ya kada fitina, Ubangiji rama, Ubangiji kowa ya kai ki lafiya, Allah ya zauna da ku lafiya, ta mata addu'a. Sai can na gama tukuna. Ga ƴaƴan mu can a gida, Allah sa mu a danshin ku. Ba ka ake yi ba? Wata wannan ke karan kanki in zaki ce Allah sa mu a danshin ku, muryan da zaki nuna cewa kina da damuwa. Haka ne? Idan kika lura ki dala ku surutu. Idan kika lura da yadda zaki ce Allah sa mu a danshin ku, sai ki daga yadda zaki faɗa kin nuna cewa wata damuwa a ranki ke ma. Muna ganewa? So that means ba za ki iya kallanta ki mata addu'a kawai direct ba. Wannan shine kin je mutum ya gina gida, ya ji gina gida, ki je ki musu murna mana an gina gida, sai kin ce Allah sa mu a danshin ku. Allah ya manta da ke ne? Bai manta da ke ba. In za ki addu'a direct, bai Allah ki addu'a direct. Ki daina wani going round, kina wani zagaye, kina wani wayo. Wallahi da naje gidan su wannan, kin ga gidan da suka gina, wallahi ne ci addu'a Allah samu danshin su, duba gidan nan. Sai ki dawo ki fara cewa mijinki, banda gidan ƙasa ba, bai iya komai ba, tuntun da muke wannan mutumin yana nan tuntuni bai kai ko ina ba, amma ji gidan da ya gina. Ba ka muke yi ba? Kun gane inda matsalan yake? To wannan shine cutar. Sai cutar da ya biyo baya shine duk ya mace ki gaya mata, yanzu ana samun matsala. Abin da yasa nake ɗauko wannan cutar shine ƴaƴanmu muna da matsala. Ƴarki yanzu idan za ta yi aure, ba kya binciken ta ki ji meye al'aurar ta yake ciki. Sai ki koma ki ce kina da kunya, amma duk gulman unguwa ke kike yi. Duk tsugururin unguwa ke yarinyar ki za ta yi aure wata 6, shekara, kin san ta isa aure, tambaye ta mene irin sa yaran mu ya kamata mu sa su a jiki su zama ƙawayen mu. Wallahi ƴan mata da yawa ana kai su aure, a je a kai su aure, ko auren da ake kai su, na rantse muku da Allah ba su taɓa yin zina ba, amma an ɗauka yin iska ne. Saboda muna da cututtuka da yake buɗe al'auran 'ya'ya mata. Zai buɗe al'auran 'ya'ya mata, ki ga kamar ta saba ta taɓa saduwa da namiji, kuma ba ta taɓa saduwa da namiji ba wallahi. Cases cases ya fi a ƙirga. Ba ta taɓa ba. Mun gane wannan? Ba ta taɓa ba. Idan kika batta haka, kika batta tafi, ran da namiji bai sani ba ya je ya ce miki yar iska ne, kin san sunan zuri'an ku ƙarfi ya ɓaci. Wallahi za ki mutu da baƙin ciki, yarki za ta mutu da baƙin ciki. Ko ina ta girma, ba wannan yar iskan ba ne da wani ya sake ta nan, kuma bata taɓa zina ba. Saboda carelessness ɗin uwa. Mun gane wannan? Ya iyaye nawa ne suke zauna su goya wa ƴaƴansu cire gashi a jikinsu? Idan suna jin jiki mai ƙasa mai, in suna jin ƙaiƙayi mai zaki. Ƴaƴanmu yanzu sun saba tafiya babu takalmi. Ƴaƴanmu yanzu su je makaranta ƙanana ma su dawo ba iya musu tsarki ba, saboda tsabaragen ƙiwuya irin na iyayen yanzu. Balle ki zauna da ita ki mata magana, cuta ya riga ya cinye ta, tana jin kunya ta fito ta faɗa, kin gagara, babu wanda za ta communicate da shi. Ƙarshe sai ta fara sawa social network.
Ko kuma duk maganin da ta gani a social network sai ta ce an ce ka ke fa baki san wanda suka sa maganin ba, baki san wanda zaki tambaya ba in an samu matsala, saboda kina da matsala, uwarki ta jefar da ke, ta wulaƙanta ki, ba a ce miki komai ba. So duk wanda ya samu wani magani zaki amfani da shi, ki ce maganin alkhairi ne kawai, sai ki sunkuya. Mun gane matsala ne? So yarki ya supposed to call her in tana jin abu ba daidai ba, ta zo ta same ki a matsayin ki na uwa, ta gaya miki cewa mama, ina fa jin kaza kaza. In wurin likita za a je, a je. In wani abu ne ya faru, so duk wani abin da zai same ta, ke kawarta ne, za ta iya zuwa ta zo ta gaya miki. Sai abin da ya biyo baya cikin cutar da muke ɗaura wa ƴaƴanmu, cututtukan da muke ɗaura wa ƴaƴanmu, shine wannan kalle-kallen fina-finan na banza. Yarinyanki tana hadda, tana zuwa makarantar hadda, yarinyanki tana da kame kai, amma uwa ba kamammiya ba, uwa ba kamammiya ba. Kina nan yau ke ne yau abinda in za a yi magana nan, in an nuna ki a bashi, ke ne uwarta a bashi, in a ƙarya ne za a nuna ki, in a waye ki riga wannan abin zai dasa mata cutar da ba zai fita ba a ranta. Mun gane wannan? Ki zamanto uwa na gari wanda za ki displaying attitude, yarki ta ji tana son mamanta daga duniya har kiyama. Yarki ta ji ko she's comfortable with the kind of mother she has, tana jin lafiya, tana jin kwanciyar hankali, mama na mutumiyar kirki ne wallahi. Muna ganewa? Muna gane wannan? Cikin abin da nake kwatance da shi kullum kullum yaumin, mama na ta aure babana tana da shekara 15, ta rasu tana da shekara 85. Shekara nawa kenan suka zauna da babana? 70 ko 70. Abin da kawai ya zo ya faɗa, gawanta na kwance ba ɗaga gawanta ba, ya ce yana kuka yana cewa ba abin ta bashi ko kwabo. Ya ce tun da nake da ita ban taɓa ce mata bari ta fita ki bari ba. Allah na tuba su ga in ka samu wannan shaidan, ai ka gode. Shaida na kirki ne ko? So I'm just telling you, I'm just telling us ko abin da ya kamata, kar ki bari cutan banza ya kama ki. Wannan cuta kenan, ba za mu buɗa ba, wannan kaɗan kenan ko? Cutan da ya biyo baya shine idan yarinya ta zo gida, cikin abin da ya kamata ta gane, cikin abin da ya kamata ta gane a rayuwa, cikin abin da ya kamata ta gane, yarki ta gane a rayuwa shine ba idan an samu matsala wajen mu'amala, in an samu matsala ba komi ne ake boyewa ba. Wannan ne yasa cikin kuskuren da iyaye suke yi a cikin cututtukan da muke samu, in cikin kuskuren shine za ki je ke baki san waye mijin da yarki za ta aura ba, yana da lafiya ko ba shi da lafiya. Kin kwaso duk inda aka ce maganin mata, ke uwa kin iya maganin mata. Yanzu kowace uwa ta iya maganin sanyi, kowace uwa yanzu ta iya maganin sanyi. Ba za ki tambaye waɗanda ya kamata su taimaki yarki ba, shekarun ta nawa, ta faɗa problems da take da shi, kuma ta san a san me za a treating ɗinta, a je a gwada ta a san me problem ɗin. Shikenan, duk abin da kika gani sai ki ji kina magana. Bayan an samu matsala, sai an daura auren fa an samu matsala, sai ki ga an zo an dawo, sai waye miki maganin sanyi? Mama na ne, mama na ne, wannan yata ne, wannan kaza. Ita ma fa bata iya ba, amma kawai ta ji an ce kaza da kaza da kaza, kawai sai ta hada, kawai sai a dura ma yarinya ita fama. Sai a zo wannan gwaggon ta kawo mata kaza, wancan gwaggon ta kawo cicciɓi, wancan ta kawo zuma, wannan ta kawo gumba, wannan ta haka za a haɗa yarinya mara ya cika ya dadam. Miji ko minti 2 ba iya mu'amala, minti 2 ba zai iya mu'amala ba. An zo daga nan sai ta fara a gida, da ta daure ba ta yi masturbation ba, sai a gidan aure sai a ganta ta zo ta fara amfani da al'auranta, tana wasa da al'auranta da kanta kuma a gidan aure, saboda an samu matsala. Daga nan sai kiga idan tana fita, yau wannan namijin yana bata sha'awa, gobe wannan namijin yana bata sha'awa, har ki zo ki ga abin da bai dace ba. Wa ya ja mata? Uwarta. Uwarta ne ta ja mata, saboda ba ma neman abin da ya kamata mu discussing ma ƴaƴanmu, ba shi muke discussing ba. Ce kuma wannan abin a arewa mu ne yake faruwa. Duk wata ƴar arewa, majority mu ƴan arewa, in za a aure da ƴa, abin da muke musu kenan. Amma yarinya bata iya tuwon dawa ba. Ina tuwon dawan da yake? Ina tuwon gero yake? Ina yake? Ina tuwon alkama yake? Sai an zo aure saura wata 3, sai a ɗauke ta wurin catering, wai tana koyon cincin. Uwar miji ne ko uban miji ne za su ci cincin? Su ne za su ci cincin? Don Allah mu yi wa kanmu faɗa, faɗa tsakanin da Allah. Uwar miji ne ya ta ci cincin? Ha, to kin kai ta koyo cake. Miji wataƙila yana ciwo, yana da diabetes, ba zai ci cake ba. Ki je ki koya mata miya na gari daban-daban. Kuɓewa ya ake? Yanzu kun san da ake kuɓewa a nan. Waye za ta gaya mana da ake kuɓewa a Taraba? Akwai wanda za ta iya gaya mana yadda ake miyan kuɓewa a Taraba? Eh, akwai a bayana ne? Za ki iya gaya mana ba? Faɗa, faɗa, ungo. Faɗa, faɗa.
Sukan yi miyan kuɓewa, sukan haɗa shi da
Da Kawo, kawo.
gyaɗa.
Kun ji abin da ta ce? Ba ku ji ba ko? Ni da yake na sani na taiwa ta yi muna miyan kuɓewa, ana haɗa shi da gyaɗa busasshiya ko ɗanye. Gyaɗa suke miyan kuɓewa da shi. Gyaɗa, wani miyan kuɓewa mai ɗan karan daɗi.
Wallahi da gyaɗa ake miyan kuɓewa. Amarya, ki je ki sa ƙawanki ta koya miki yadda ake miyan gyaɗa. Don Allah ki koya mata. Ki ga ikon Allah. Na? Ɗan Taraba ne ko? Ashe na faɗa daidai, kun ga ban sani ba, amma baki ya kama. Muna ganewa? To yanzu ki ga miyan kuɓewa ne, da yawan mu a nan ba su san ana miyan kuɓewa da gyaɗa ba. Da yawan mu a nan ba su san ana miyan kuka da gyaɗa ba. Yanda muke miyan kuɓewan mu a Bauchi da yanda ƴan miyan kuka a Bauchi da inda ƴan Maiduguri suke ɗaya ne? Iri ɗaya ne? Guda nawa kika koya wa ƴarki za ta yi? Ki koya mata miyan kuka guda uku ta je ta display. Ya zo ya ga ta gidanta tsatsaf, tana mutunta iyayen miji. Baƙi in sun zo gidanta ba sa son fita saboda mutuncinta da kimarta da darajarta. An zo an baza abinci, ya ci abinci, yana gayyatan abokanai su zo. Wallahi kina zaune a gidan sai ki ji kin yi bacci kina munshari saboda yarki ta samu wurin zama. Sai ki ji kawai ya ɗauki waya kullum yana, "Sannu mama, mun gode fa mama." Ki rasa godiyar me ake miki. "Mama, mun gode fa." Kullum zai mama ma ce, "Kai ni wannan godiya ishe ni, wannan irin godiya ne." Baki san fa me kika yi ba, saboda kin bashi yarinya grade 1. Kin bashi yarinya grade 1. Ƴaƴan mu so nawa muke koya musu in za su ba wa miji abu su samu da tabar su zauna a ƙasa su bashi. Su zauna a ƙasa su bashi a mutunce. Sai ki ga yarinya kanka san gangan. Wani baka ruwan ma bata iya ba. Amma duk wani gidan maganin mata kin bi kin ɗuɗɗura mata ciki, an je kuma an koro ta da maganin matan. Nan a nan garin mun ga wanda tana cikin takaba, a takaba ta yi ciki. A takaba miji ya rasu, a takaba ta yi ciki. Wannan ba tashin hankali ba? So mun gane cewa muna da aiki ai. Sai abu na uku da ya biyo baya shine kyama. Mun gane mutane sun bambanta. Muna maganar tsafta nan, kina ganin aure ya mutu saboda rashin tsafta ya fi a girga. Akwai wanda aurenta ya mutu saboda ƙuda a ruwa. Ƙuda a ruwa. Aboki, eh, ƙuda a ruwa. Muna ganewa? Mutane sun bambanta, akwai masu kyankyami. Za ku dinga duban irin ƙuda a ruwa. Mijinta ya yi baƙi. Muna ganewa? Da ya yi baƙi sai ya ce a kawo plate, sai ta je ta ɗaure plate ɗin, sai ga ta ɗan daɗe bata fito ba, sai ya biyo ta, yana biyo ta sai ya ga ƙuda a ruwan da take wanke wanken. Wannan ne sai daina cin abincinta. Duk lokacin da zai ci abincinta sai ya tuna ƙuda a ruwa, sai ya tuna ƙuda a ruwa. Ƙarshe aka shekara, ya ce idan za ta iya sai dai ya auro wata mata ta dinga dafa mishi abinci, za ta iya zama amma ba zai iya cin abincinta ba. Dole auren ya rabu. Za ta iya ne akan ƙuda. To ke da kike zama yanzu, pad ɗin yarinyanki in ta yi haila a ina take yarwa? Pad ɗin menstruation ɗin yarki a ina? Wani namiji idan ya ga pad ya ido da ido, to ya shiga matsala. Ba wannan ba, wanke baki da daddare baki iya ba, kina barci kuma kina zuwa yawun bacci a nan yanzu ba. Yarki tana da ciki baki koya mata ba. Ni ina faɗa, kar ki kuskura yarki ta yi ciki ki je ki sa mata wani ƙasa ko ki sa mata toka. Siya mata handkerchief, goya mata handkerchief, irin wannan kitchen towels ɗin na yan ƙarami, koya mata dinga sa yawu a cikin, ta gama ta wanke ta shanya. Da na ga uku pu pu akan wannan, wallahi wani ya shiga uku kenan, ba zai iya cin abinci ba. Amma wai tana da ciki, sai kiga ta zauna ta saki jiki gagagar hakan nan, an ɗauko wani toka an bata. Nema mata handkerchief suna in a very neat form, tana da ɗan wani jaka, ta sa shi a ciki, ya zipping ɗin shi ya zama mai kyau. Wannan wurin da za ta sa handkerchief ɗinta ɗin, ta ɗan sa masa ko da wani turare ne ko ɗan kafur ɗin nan an sa a ciki saboda kar yayi wari. Wannan zai hana namiji ya dinga jin kyamanta. Mun gane wannan? Mun gane ko ba mu gane ba? Now, abin da ya biyo baya a gurguje, wannan su ne kyama, simple simple abubuwa. Wani namiji ko idan ya ga mata, kuma yaran mu mu koya musu. Idan kika je bayan gari ko bayan gari yana da wani irin amana. Za ki iya zuwa garin mutane ki je ki kwana 4, kwana 5, wallahi baki bayan gari ban bai saba da garin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin zo kin aure miji sabo sabo, wani inda za ki shiga ki je ki bayan garin ma baki da kamun kai, ga ki bazar bazar, ki je ki shiga. Daga wannan ba ku saba ba, zai zama miki damuwa, zai ce baki da kunya. Muna gane wannan? Karfe nawa kike gyara gado? Ya kike setting ɗin gidanki? Duka fa yanzu wannan iyaye fa ba ma yi, ba ma yi kwata kwata wannan ba a yi. Abin da ya dame mu event, mu tara mutane a cinye kuɗin tas, kuma a zage mu a ci abincin bai daɗi ba. A zazzage mu, a wulaƙanta mu, a ci abincin bai daɗi ba, ko kuma a ce tana ta ƙarya, ga kayan ɗaki a cin abinci ta kasa ciyar da mu. Ai ta gaya miki maganganu. Ba a yi addu'an alkhairi ba, an bi ki da addu'an sharri. Wannan kenan. Sannan ko akwai tabo. Da na koya ma wata yarinya karatu, da na ce tabo, sai ta ce ni fa ina da tabo a jikina na ciwo. Ba shi nake nufi ba, ba shi nake nufi ba. Taban da zaki da harshe.
Yana magana kina mai da dubu, yana cewa kaza kina cewa kaza, ki ta maganganu. Ya ce in yi magana ki ina murmuring a ƙasa, ba dai uwata ba sai dai uwarka wallahi. Ba ka ba ne? Annabi sallallahu alaihi, duk wanda ya zage uwarka ya zage uwarsa. Annabi ya gaya duk wanda ya zage mamansa, in ke kin san darajar mamanki ba za ki so wani ya zage mamanki ba. In dai har ya iya buɗe baki ya zage mahaifiyarki, to ya zage mahaifiyarsa. Sai ki kama baki ki shuka ce ni Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri. Ya ci gaba da zagin mahaifiyarsa, su je can su kare kalau. Ke ko kin san darajar naki iyayen. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ba za ki iya ba, ki fito ki ci mara a titi. Ki ci mara a titi, ai damba da ke, ai doke doke da ke, a gama wannan. Ni da mama ta gaya min namiji goma, namiji goma ba uba goma ba ne. Mama ai ta gaya min magana ɗaya biyu, ce mama can san da maman ta zo gida tana sallama sai ya ce a dama ke ce munafukar uwa da kika bata matan. Sai ki ga ya tsana maman saboda yarinyar ba ta kama baki, ya masa wannan taban a zuciya. Mun gane wannan? So ya kamata yaran mu mu koya musu kama harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufa alaika haza, kufa alaika haza, mu kiyaye harshe. Kar harshen mu ya zama duk abin da kika gani kawai sai kin faɗa. Ga gulma, miji ya siya miki waya kin danna status, ya siya miki waya kin sa shi a Instagram, wai kina da wani page. Yanzu yaran mu za su yi aure dan tsabara ga rashin sanin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ki sa riga ƙirjin ki a buɗe, nonon ki a buɗe, wai kina da page a Instagram. A ga abinci na miji na zai zo, kina faɗan wannan, wallahi idan wata in ya gani, na rantse miki da Allah kun daina zaman lafiya da wannan mijin. Abadan kin daina zaman lafiya. What is so special sai an sa shi a waya? Mene special da za a sa a waya? Mene? Ke kika fara aure? Auren ki da baki san ma inda yake ba. Magabata masu girgirin aure, masu stamp ɗin aure ma na aljanna ba basbasi haka ba, sai ke za ki fita bazar bazar, za ki zo ga saɓon Allah akan miji. Za ki je miji zai ma ke da ƴarki za ta yi aure, baki gaya mata ga yanda ake mu'amala ba, kin ce kina jin kunya. Ta tafi gida ana saduwa da ita tana haila, ta tafi gidan aure ana saduwa da ita ta dubura. Kin zauna yariyan kin mata training daga hijabin daga ƙasa har sama, ga hijabi tana fantalawa, hijabi daga sama har ƙasa a gida, a kowa na sha'awan yarki. Sai gashi nan kawai a less than 2 months wai mijinta baya so, sai ga ta da gyale a wuya, wuyan ma bata rufe ba, kunnen bata yau bata rufe. Sai ana magana ce mijina ne baya son hijabi. Kai ka isa? Wani mijin? Wani mijin? Hijabi hakkin miji ne ko hakkin Allah? Ban ji ba. O kun san hakkin Allah ne? To wallahi kun ga wayannan abubuwan, ƴan ƙananan ƙananan abubuwan nan shi yake ci mana tuwo a ƙwarai, yake bin mu masifa ya kasa ƙarewa society. Ba fa cin bashin Allah, ba cin bashin Allah. Wallahi duk wacce ta ci bashin Allah sai ta biya. Wannan shine matsalar. Muna ganewa? So mu kula da harshe, mu kula da mu'amala. Ke kin je kina bin miji, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atu li makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitti wajen saba mahalicci. Haka ne ko baka ba ne? Ai maganan haila, ai Allah cewa yi wa yas'alunaka anil mahid, ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka ce musu kazanta ne, su nisanci mata lokacin da suke haila. Mata nawa aka kai su asibiti akan wallahi dubura ya fara yin tsutsa yana fita, a lokacin aka gane ashe mijin dan luwaɗi ne. Ya riga ya kashe ta, ya gama kashe ta. Kwanan ta nawa asibiti? Kwana 3 ta rasu. Kwanan ta ta rasu saboda kin koya mata kwaɗayin kuɗi. Mun gane wannan? Sai na ƙarshe a cikin guda biyar ɗin da zai magana shine ƙosawa. Muna gane? Kun san ƙosawa? Ƙosawan shine ba kullum a same ki da riga ɗaya. Yanzu na yi magana miyan kuɓewa ko? Kar ya zo ya ce yanzu za ta je ta yi wani miyan kuɓewanta mai gishirin nan kenan, sai ya ki zuwa gida. Yau kuma wani irin miyan kuɓewa? Namiji a rayuwarsa baya son ya san mata da fuska ɗaya. Wani case da na yi, miji ne ya santa da kishi, shi kuma kishi na burge shi, ai ta faɗa a kansa yana burge shi. Daga jaga ta buɗe waya ta yi kaza, ta buɗe, bari ba ku labarin nan ku ji. Namiji haka yake, idan kika bashi fuska ɗaya a rayuwa, kika bashi fuska ɗaya, to kin gama, kin cuta kanki. Idan yana anticipating ɗinki hauka zaki, ki je ki kwanta ki ce masa sanda zuwa, ki masa gayin da bai taɓa zata, zai rikice ya ce me kike nufi? Zuciyar shi ba zai taɓa kwanciya ba. Ta saba masifa, ita ne kullun ke sa buɗe, ta buɗe waya, ita ne kullun kaza. Na ce mata ke natsu, zai yi aure, zai yi kaza, tana ta kuka, tana kuka, zai aure, zai yi kaza, zai yi aure. Eh, nace ki je ki ba wa Allah zabi, ki yi haƙuri ki danne. Ya buga aka kawo kaya, ta je ta yi kaza, yana ta mamaki. Wallahi wallahi ƙarshe dai na auren yake saboda ya tsorata. Kun samu nesa? Tsoro yake cewa kar tana plan za ta kashe shi. Eh, saboda ya santa masifaffiya.
Shekara da shekaru kana nan da mata masifaffiya tana haɗa masifa. Rana ɗaya za a mata kishiya, ga kishiya, ga komai za a mata, kuma ta daina wannan masifan. Ba abun tsoro ba? Abun tsoro ne. Kun ga ta canza face. Da ta canza face sai aka samu mafita. Ya tsorata, ya ce, "Ni kan ba kya jin wani abu ne da wannan auren?" Ta ce, "Ba na ji." Kun ga ɗaya. Na biyu, na san matan da mijinta zai aure, muna ganewa, tana business irin tana sai da royal beds ɗin nan, royal furnitures in short. Ɗakin da take ajiye kayanta, ta ajiye kaya wurin ta tara. Yana ta yi, ya ɗauki waya yayi a gabanta, ita kuma ta fito da kuɗi tana kirgawa. Ya ɗauki waya ya girta, "Sweetheart, I love you, I kaza, I'm going to miss you. Ka Allah Allah nake ki zo gidan." Kamar bata gan shi ba. Ya buga, ya rawa. Abin duniya da sai ya je wurin mamanta, sai ya ce wa mamanta, "Ni wannan yarinyar naki kaman ba ta da zuciyar ɗan adam. Na yi ko kishi ma ta nuna tana so na, zan yi auren nan, komai bata ce ba, kaza kaza." Mamanta ta kira ta, ta ce mata, "Dan Allah ko na ƙarya ki?" Ta ce, "Mama, ba zan yi ba. Idan dai don ki ne." Ta ce, "Mama, ba zan yi ba." Aka buga, da ya zo ya ba ta haushi mana, sai ɗakin da ake sayar da kayan, sai ya ce mata, "Ki ba ki kwashe kayan ki da kike sayarwa wannan ɗaki, zan yi amfani da ɗakin." Ta ce masa to. Da ya tafi, ta yi kuka, ta rasa yadda za ta yi, sai ta kira yarta a Kano. Sai yar sai ta ce mata, "In kayan zai ɗauki tirela, ki sa shi a cire, ki bayar kawai a kawo mu." Aka kwashe, kafin ya dawo an clearing ɗaki, an kulle. Ya ga wannan bai yi ba, sai ya ƙwace wayanta. Wannan ne ta kira a namiji kenan ai. Ke kuma baki da wayo, kullum kina bashi fuska ɗaya, ajiye waya ki ɗauka, me zaki da wayansa? Kabarinsa daban, naki daban. Ya je in ya ga dama ya tara duk karuwan duniya, ya je ya ta zina da su. Kabarin ki daban, nashi daban. Wallahi idan an je, ke zaki fuski ki Ubangiji shi kadai. Ya je can ya tara abin da ya dame shi ya tara, ran da Allah ya tona masa asiri zai ji da wannan. So shi ne problem din. Shi ne ke kin san ke ba yar iska ba ne, kin san ke ba mazinaciya ba ne. Duk wanda ya ɗiba da zafi, ina zai kai? Amma ki masa fatan alkhairi, ki masa addu'a Allah ya yi masa. Muna ganewa? Na uku, sai ya ƙwace waya a hannunta. Da ya ƙwace waya a hannunta, sai na ce mata, "Ki je ki sauri, ki je ki welcome back, ki siya wani waya." Kawai sai ta siya wani waya, kawai ta ci gaba da business ɗinta, ana son kasiya tura daga Kano. Ya rasa yadda zai yi. Bata samu mafita ba. Ta yi faɗa da shi, ta nuna ranta ya ɓace. Yana yi ne dama don a yi faɗa, tunda ta nuna bata damu zai aure ba, dole a yi faɗa. Muna gane wannan? So kullu yaumin kar ki zauna a rayuwa ba ki da tsari. Time yanzu za mu tashi da kai na biyar ɗin ai. Kar ki zauna a rayuwa ba ki da tsari. Kar ki zauna a rayuwa ba ki da mafaɗi. Kar ki zauna a rayuwa ba kya neman yardan Allah a cikin rayuwarki. Kar ki bari komai ne ki dinga gaya wa mamanki, komai sai kin faɗa. Mama ke kuma ki kula. Iyaye mata mu kula, ba komai ba ne zaki ce wa yarki, "To kuna nan dai lafiya ko?" Idan ba lafiya, in ya kama ki sani, zaki sani, ba sai kin tambaye ta ba. "Mama, ina kwana, lafiya, ina gajiya, ya kuke, ya mai gidan? To a gaishe shi, na gode, Allah ya albarka. Kuna nan dai lafiya ko?" Tana so ta ji gulma kenan. Ba komai, ina kin insisting ba komai. Kin yi yarinya ta fara searching a kwakwalwarta ko akwai wani abin da kike so a gaya miki. Babu. Dan Allah mu gyara mata. Allah subhanahu wataala ya mana albarka. Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan auren. Yan baya da samu ba, Allah subhanahu wataala ba su mazajen aure na gari. Zaurawa da suka fita, Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sanya muka taro a wannan taro lafiya, mu isa gidajen mu lafiya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله رب العرش الشام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.